Assalamu alaikum wa rahmatullah abokan labari, barkanmu da ƙara dawowa a cikin littafin mu mai suna Ƙanina Ne, inda muka tsaya a littafi na biyu, yayin da za mu tashi a littafi na uku. Kar a manta a danna mini subscribe a kuma danna mini like. Ci gaban labari. Yana ƙoƙarin saka hannunsa a jikinta, da sauri ta ja da baya ta ce, "Kana da hankali ko Mahmud?" "Ke ya kamata nawa wannan tambayar wallahi," ya faɗa tare da matsowa kusa da ita. Harara ta watsa mashi tare da ɗaga spoon ɗin hannunta ta ce, "Wallahi ka ƙara matsowa sai na kwaɗa maka spoon ɗin nan." Tana ƙoƙarin fita daga kicin ɗin bata ankara ba sai kawai ta ji an rungume ta gam gam gam. Mutsu-mutsun ƙwace kanta take amma bai ba ta damar hakan ba, sai sinsinan wuyanta yake yana shaƙar daddaɗan ƙamshin turarenta da ke jikinta. Hannunsa kuma yana shafar na shanunta wanda suka fito ta saman rigar. Cikin wani irin murya ya ce, "Wannan ƙamshin da daɗi haka, har ina jin kaina a saman gajimare." Yasmin kuwa sai famar ƙwatar kanta take ta kasa saboda wani irin yar da jikinta ke mata. Kuka ta fashe da shi da iyakacin ƙarfinta, ta ture sa gefe ta ruga da gudu ta haura bedroom ɗinta. Mahmud kuwa ture sanda ta yi ne ya dawo da shi daga saman gajimaren da ya lula. Murya a ƙasa ya ce, "Wayyo Allah, ta suɓuce min, na shiga uku da wannan abar, ya zan yi da shi?" Kallon abar nasa yayi ya ce, "Ɗan banza, abu kamar wani maye, kana ganin ta sake wani miƙe min kamar wani sanda." Tsaki ya ja ya ce, "Ni da nake son na ci amarci na yau ɗin nan na more shine na bari har ta suɓuce min, ai kuwa ba zan yarda ba." Shiru ya yi na wasu mintuna kafin a hankali ya ce, "Kaza na, idan ban manta ba jiya na shigo da kaza gidan haka, ya kamata na karɓi kayana ko shi kam na ci shi na more." Da ƙyar ya ja ƙafarsa ya fito daga kicin ɗin yana layi kamar wani wanda ya sha wani abu. Ɓangaren Yasmin kuwa saman bed ɗinta ta faɗa ta fashe da wani irin kuka mai cin rai. Wani irin tsanar Muhammad ne ya ƙaru a cikin zuciyarta. Ta daman can tun tasowarta ma ba son shi take ba, balle kuma da wannan abin ya faru na haɗa su da aka yi. Kukanta ta ci sanda ta ji kanta na mata barazanar ciwo ne ya sa ta haƙura tare da miƙewa ta wuce toilet ta wanke fuskanta. Raguwar kazar jiya ne ta ɗauko da Hollandia ta haye saman gadonta ta fara ci. Wayarta ne ya fara ringing, da ƙyar ta yi ɗauka ta yi ganin Ummi ne ke kiranta. Saita murya ta kafin ta ɗauka tare da faɗin, "Ina kwana Ummi?" "Lafiya ƙalau alhamdulillah, ya mai gidanki? Da fatan dai kun tashi lafiya." Ɗan murmushi ta ce, "A lafiya ƙalau Ummi." Murmushi ta ce, "Masha Allah, ki gaishe shi. An jima kaɗan Aisha za ta kawo miki abinci. Idan akwai abin da kike so kuma sai ki faɗi." Murmushi ta ce, "La ba komai Ummi." "To shi kenan Yasmin, ki ƙara haƙuri akan wanda na san ki da shi, kin ji ko?" "Insha Allahu Ummi, thanks." Sallama suka yi ta katse waya. A fili ta ce, "Ai kuwa zan zo yanzu za a fara wasan." Ɓangaren Oga Mahmud kuwa bedroom ɗinsa ya lallaɓa ya shiga tare da faɗawa toilet ya sakar wa kansa shower. Ya daɗe tsaye kafin ya yi wanka ya fito. Gaban dressing mirror ya tsaya ya shafa wa jikinsa body lotion ɗinsa da turaruka masu sanyin ƙamshi. Wardrobe ɗinsa ya buɗe tare da ɗauko three-quarter da t-shirt ya sanya domin ba inda zai je yana hutun amarci. Shiryawa ya fito da ƙofar bedroom ɗin Yasmin ya tsaya ya fara danna mata knocking. Tana cikin cin kazar ta ji ana knocking ta ce, "Za ka yi kuwa har hannunka ya ciwo, ɗan iska kawai." Mahmud kuwa jin shiru ne ya sa shi buɗe murya sai ya ce, "Malama, tunda ba za a bani haƙƙina ba sai a fito a bani kaza ta ko? Domin ba za ki ci kaza na baki baki biya ba ehim." Zaro ido Yasmin ta yi ta ce, "Kai don Allah ka daina damuna kana cika min kunne da surutu." Ware ido ya ce, "Okay, daman taimakon ki zan yi na faɗa miki ki bani kazata na ci domin na san an zuba magani a ƙarshen kaza." Ai kuwa Yasmin da ta kai lomar ƙarshe na kazar bata san sadda.
Ta miƙe da sauri ba. A fili ta ce, "Na shiga uku ni Yasmin, ya zan yi? Gashi yajin cikin duk na suɗe shi." Muryarsa ta ƙara ji yana cewa, "Ki fito min da kaza ta fa, kar ki kuskura ki cinye min abuna. Allah kuwa idan kin cinye dole ki biya kazan. Allah kuwa idan kika cinye ta dole ki biya ta." Wani irin baƙin ciki ne ya kama ta, a fusace ta ce, "Wallahi wa ko kai maye ne sai ka bar ni dan ɗan rainin wayo kawai. Da uban wa ya saka ka shigar min da kazar ɗaki?" Murmushi yayi ya ce, "Ai kuwa yanzun nan zaki biya ni tunda har kika ci kazan amarci na." Yana faɗar haka ya sauko falo ya zauna tare da fiddo wayarsa ya fara latsawa yana murmushi. Har ga Allah ba abun da aka zuba. Ya faɗi hakan ne don ya tsorata ta. Yasmin dai ƙoƙarin amai take amma ya ƙi fitowa. A tsorace ta fito daga toilet ɗin ta ce, "Yanzu meye abun yi? Gashi an ce idan ka ci ko ka sha maganin tado sha'awa ko da baka da shi ne sai ya taso maka, balle kuma ita mai sha'awa." Zama bakin bed ɗinta ta yi tana tunanin mafita. Tunowa ta yi da Khadija doctor ce, ya sa ta ɗauko wayar da sauri ta danna wa Khadija kiran. Bugu biyu Khadija ta ɗaga. Suka ko gaisuwa ba su yi ba ta ce, "Ki taimaka min Khadija, na shiga uku na, don Allah idan mutum ya ci maganin tado sha'awa ya zai?" Cikin rashin fahimta Khadija ta ce, "Ban fahimce ki, me kike nufi?" Bayan komai Yasmin ta kora mata da bayani. "Ki taimake ni, wallahi ji nake yi kamar cikina ya fara canzawa." Murmushi Khadija ta yi ta ce, "Tab, ai kuwa ba wani maganin da zai kwantar miki da ciwon ki sai mijinki. Abin da zai fi miki alkhairi kawai ki je ki rungumi mijinki." Zaro ido Yasmin ta ce, "Wallahi abin da ba zai taɓa yiwuwa ba kenan. Don Allah ki bani wani shawara." Abu ɗaya zaki shine ki nemi lemun tsami ki haɗa da black tea sai ki sha, ina ga zai ɗan rage miki. "Ok, na gode sosai ƙawata." Tana faɗar haka ta kashe wayarta. Miƙewa ta yi ta ɗauki ledar kazar da na Hollandia ta buɗe ƙofar ɗakin ta fito. Mahmud na jin buɗewar ƙofar ya ɗago da kansa yana bin ta da wani irin shu'umin kallo. Sai dai a rayuwar tun tasowarsa Allah ya ɗaura masa santa a cikin zuciyarsa. Murmushi ya yi ganin yadda ta wani ɗaura fuska. A hankali ya ce, "Kin fiddo min da kazan tawa?" Harara ta ɓalla masa ta yi wucewarta. Kicin ta shiga ta ajiye ledan sannan ta buɗe firij ko za ta samu lemun tsami a ciki. Ganin yadda yake da mugun jaraban tsiyan nan, wataƙila ba zai rasa lemun tsami a firij ɗin ba. Abin mamaki shine ba komai a ciki sai drink da ruwa. Tsaki ta ja ta haɗa black tea ɗin kawai ta fito. Kallon inda yake zaune ta yi ta ga hankalinsa na kan wayar shi. Harara ta wurga masa ta wucewarsa. Tana shiga ta zauna gefen bed ɗinta tana shan tea ɗin sai uban gumi take yi. Mahmud kuwa share ta yayi ya ci gaba da chatting ɗinsa a hankali kwance. Sallama aka yi a falo ya ɗago kansa, Aisha da Fanan ne suka shigo falo. Murmushi ya ce, "Ashe manyan baƙi ne a gida." Murmushi suka yi suka gaishe sa, ya amsa musu cikin fara'a. Sama suka yi na wasu mintuna bata fito ba. Miƙewa ya ce, "Bari na kira muku antin naku." Tom yaya suka faɗa, shi kuma ya haura sama. Tura ƙofar bedroom ɗin yayi a hankali, idanunsa ne suka sauka a kanta. Wani irin miyau ya haɗiye a lokaci ɗaya ɗaya, ya ji wani irin ya a cikin jikinsa domin tsaye take daga ita sai towel wanda ko cinya bai kai ba. Hankali yake matso ta, wacce ita ma bata san da shigowarsa ba domin tana faman zaro kayanta cikin wardrobe. Juyawa ta yi da niyyar ajiye kayan da ta fito da shi kenan ta yi ido biyu da shi. Buɗe baki ta yi da niyyar zuma ihu kenan ya yi saurin rufe mata baki da tafukan hannunsa suka jingina a gefen bangon ɗakin. Ido cikin ido suke kallon juna. Hankali ya ce, "Yanzu wa na kama? Ai duk gudun ki na san sai kin faɗa hannuna. Balle kuma a ce kin canye kazar amarci." Ya faɗa yana mai bin fuskar ta da kallo. Mutsu-mutsun ƙwace kanta take amma ya matse ta sosai.
A hankali ya sanya tafukan hannunsa saman wuyanta, ya fara bin sa a hankali, yana wani irin shaƙar ɗanɗanon ƙamshin turarenta. Nan take ya ji shi ya lula saman gajimare, domin ba ƙaramin tafiya da shi ƙamshin yake ba. Ture sa ta fara yi, hakan ya sa shi ture ta saman gado ɗin, ya jaya towel ɗin da ke jikinta. Rintsa ido ta yi za ta yi ihu, ya yi saurin haɗa bakinsa da nata, ya fara mata hot kiss mai zafi, domin fa Oga Muhammad ya manta da cewa baƙi suka yi a gidan. Kissing ɗinta yake yi ta ko'ina yana. To, masu saurare na, zan dakata a nan, sai mu haɗu a littafi na gaba. Idan ana son in ta ci gaba da kawo muku da daɗin labarai kala-kala, a danna mini subscribe da kuma like. Taku har kullum, abokiyar labari.